أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأسفيائه وانصرنا به واتبعه واتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Ta ‘yan uwa, wato a taƙaice muna karanto wasiƙu na Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya aika da su zuwa ga sarakunan duniya. Annabi alaihi salatu wassalam, mun ji a baya ya aika da wasiƙa izuwa ga Hirakla, sarkin ƙasar Rome, ƙasar Italiya kenan. To Annabi alaihi salatu wassalam ba iya shi kaɗai ba, Annabi ya aika da wasiƙu garuruwa. To, yana daga cikin wasiƙun da Annabi alaihi salatu wassalam ya rubuta, ya aika da wasiƙa zuwa ga Kisira. Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da ita zuwa ga Kisra, wajen sarki Anusharwan kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya fara a cikin wasiƙar Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Annabi ya ce, min Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Muhammadu ma'aikin nan na Allah, ila Kisra Asimu Faris, izuwa ga Kisra, wato sarkin ƙasar Farisa kenan. Salamun ala manittaba alhuda. Annabi ya ce tsira aminci ya tabbata ga wanda ya bi kuɓuta, ya bi shirya. Wa amana billahi, kai imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa. Sannan wa shahidu wa shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Sannan ka shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ka shaida cewa babu wani sarki sai Allah. Ka shaida cewa babu kowa, babu komai illallah, sai Allah, wahdahu, shi kaɗai, la sharika lahu, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, haƙiƙa Annabi Muhammadu, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ad'uka bidu'ayatillah, ina kiranka izuwa ga Allah, kira na Allah izuwa ga Allah azza wa jalla, mai girma mabuwayi. Fa inni rasulullah, cewa ni fa ma'aiki ne na Allah, ni jakadan Allah ne, ilan nasi kullihim, izuwa ga mutane baki ɗaya. Shi yasa Allah Alƙur'ani ya ce mana, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ya ce, ya Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam, ba mu aiko ka ba sai ga mutanen duniya baki ɗaya, gabas, yamma, kudu, arewa, musulmi da ba musulmi ba, Kirista, pagan, kowa, in dai mutum ne kai.
To Allah ya aiko ma annabi zuwa gare ka, alayhi salatu wassalam. Ma'ana annabi annabinka ne, alayhi salatu wassalam. To shi yasa annabi alayhi salatu wassalam ya ce, fa inni rasulullahi ila nasi kullihim, ni fa manzo ne izuwa ga mutane baki ɗaya, li'unzira man kana hayyan wa yuhiqqul qawla, dan nai gargaɗi ga mutane waɗanda suke da rai. Annabi alayhi salatu wasalam ya ce ne musu gargaɗi akan cewar a ji tsoron Allah, abu Allah, Allah yana da wata azaba idan aka kangare mar, idan aka saba mar, in aka bi bansa, to Allah ya tanadi wata azaba da zai wa waɗanda suke kangararru. Shi yasa shi annabi alayhi salatu wasalam, shi yasa ake ce masa bashirun nazirun, mai bishara ne izuwa ga muminai masu imani, ya ce musu Allah ya tanadi aljanna, Allah ya tanadi rahama ga waɗanda suka yi imani, suka bi Allah, suka bi annabinsa, suka bi dokokinsa, to Allah ya tanadan musu wata rahamaniyarsa. Shine bashirun, mai bishara, ai nazirin kuma ai mai gargaɗi ne ga waɗanda suka kangare, waɗanda suka fanɗare, to Allah mai azaba ne a gare su. To annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wato aslim, ka musulunta, taslim, ka sallama, ka yadda ni annabin Allah ne, ka yadda Allah ɗaya ne, Allah ne ya aiko ni. Fa in tawallaita, idan ka juya baya, ka ce ba za ka yi imani ba, baka yadda ba, fa alayka ismul wato majusi, kai to kana da zunubin wato majusawa, ga zunubinka ga na majusawa. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya rubuta wannan wasiƙa, annabi alaihi salatu wassalam ya nannaɗe ta, ya buga stamfinsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina wato Abdullahi bin Huzafata Sahmi? Ya ce, labbaika ya Rasulallah. Annabi ya ce, ga wannan wasiƙar, ka riƙe ta, ka isar da ita izuwa ga sarkin Kisra, sarkin Farisa kenan. Wannan sahabi na annabi alaihi salatu wasalam, Abdullahi bin Huzafata, ya karɓi wasiƙar annabi, ba inda ya tsaya sai izuwa Farisa. Yana zuwa ya miƙa ta izuwa ga wannan sarki Kisra. Wannan sarki da ya karanta wasiƙar annabi alaihi salatu wasalam, kawai sai ya ɗaga ta haka, kawai sai ya yaga ta. Subhanallah, amma an yi taƙadari. Annabi alaihi salatu wassalam ya aiko ma da wasiƙa ka yaga ta, ka yi kuskure. Labari da ya zo wajen annabi alaihi salatu wassalam shine daman ya ce, falan ma ƙuri'a alayhi, yayin da ya karanta wasiƙar annabi alaihi salatu wassalam, mazzaqahu, sai ya yaga ta. Fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ai wannan zance sai ya zo wajen annabi alaihi salatu wasalam cewa, ya ma'aikin Allah, sarki Kisra ya yaga wasiƙarka. Annabi ya ce, ya yaga wasiƙata? Aka ce eh. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, mazzaƙa mulkuhu, ai ya yaga mulkinsa, mulkinsa wannan kujerar da yake takama da ita, to ai ita ya yaga. Kuma ta faru daman, tunda annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya yaga kujerarsa, ya yaga mulkinsa, to tabbas ya yaga. Aiko ba daɗewa wannan sarki aka zo aka far masa, aka kashe shi, aka yi duk abin da ya kamata a yi masa. Wato saboda shi ya sa annabi alaihi salatu wassalam da ya aika da wasiƙa zuwa ga Hirƙala da kuma wannan sarki Kisra, shi Hirƙala da ya karanta wasiƙar annabi alaihi salatu wassalam sai ya rataye ta, ya girmama wasiƙar annabi tare da bai imani da annabi ba. Annabi ya ce ƙwarai da gaske wannan mulkinsa ya tabbata.
Amma shi wancan da ya yaga wasiƙar, to ya yaga mulkinsa. To wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa cewar ai mazzaka mulkuhu, ya yaga mulkinsa. To Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya aika da wasiƙa izuwa ga Hirakala da kuma wato Sarki Kisra, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ƙara rubuta wasiƙa izuwa ga Sarki Najashi, sarkin ƙasar Habasha kenan. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya aika masa da wasiƙa. Wa kataba sallallahu alaihi wasallama ilan Najashi, Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da wasiƙa izuwa ga Sarki Najashi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, min Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Muhammadu ma'aikin nan na Allah, ilan Najashi, izuwa ga Sarki Najashi, malikil Habasha, sarkin ƙasar Habasha. Amma ba'adu, bayan haka, fa inni ahmadu ilaika Allah, ni ina gode wa Allah izuwa gare ka, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani sarki sai shi, babu abun bautawa da gaskiya sai shi Allah subhanahu wata'ala, almaliku, shi ne mamallaki, alƙuddusu assalamu, shi ne abin yadda, abin amincewa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce almu'minu almuhaiminu, shi Allah subhanahu wata'ala ai shi ne abin ai imani da shi, shi ne abin amince masa. Wa ashhadu anna Isa ibn Maryama, ina shaidawa haƙiƙa cewa Annabi Isa ɗan Maryama ruhullah, shi ɗin ai ruhi ne daga Allah, shi ruhin Allah ne, ma'ana ruhi ne daga Allah subhanahu ta'ala ya sanya shi a cikin Maryam, shi Annabi Isa. Wa kalimatuhu, shi Annabi Isa ai kalmar Allah ne, alƙaha ila Maryamul Batuli, da ya sanya ta ko ya jefa ta izuwa ga mahaifar Asayida Maryam, wacce take wato tsarkakakkiya, a tsayyibati, kuma tsarkakakkiya, wata ‘yar budurwa tsarkakakkiya. Sai ce fahamalat bi Isa, ai da Allah ya jefa wannan ruhi na Annabi Isa a ainihin mahaifar Asayida Maryam, ai kawai sai ta ɗau ciki da Annabi Isa. Fakhalaqahu min ruhihi, sai Allah ya halitta Annabi Isa daga ruhinsa. Wa nafkihu, yayi busa ta ainihin wato Annabi Isa a ainihin mahaifa a Saida Maryam, kama khalaqa Adama biyadihi, kamar yadda ya halitta Annabi Adam da hannunsa na mulki, na iko, na ƙudura, na isa. Shi yasa Allah ya ce mana, inna masal Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu kana fakana. Allah ya ce inna masal Isa inda Allahi ka masali Adam. Allah ya ce misalin Annabi Isa a wajen Allah ai misalin Annabi Adam ne. Sai dai cewa shi Annabi Adam, Allah ce mana khalaqahu min turabin, shi Annabi Adam Allah ce mun halicce shi da turbaya ne. Sun maƙala lahu kun fayakunu, sannan muka ce da wannan taɓan kun kasance, zama Adam. Ai wannan taɓo ai sai ya juye ga barin taɓo, sai ya koma nama, gatsi, gurin gutsi, tantakwashi, majina, jini, farce, gashi, sun ko kawai sai ya juye sai ya zama Annabi Adam. To shi Annabi Adam na kumfa ya kunu ne, kamar yadda Annabi Isa shi ma yake na kumfa ya kunu. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce, ai kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya halicci Annabi Adam, wato biyadihi, da hannunsa na iko na mulki. Wa inni ad'uka ila Allah, ina kiranka zuwa ga Allah, ya kai sarki Najashi, wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wal muwalati, ka daidaita, ka yadda Allah ɗaya ne, ka tsaya ka daidaita akan wannan. Wal muwalati ala da'ati, ka tsaya ka daidaita akan biyayyar Allah. Wa an tattabi'ini, kuma ka bi ni, ni annabin Allah ne. Wa tu'mina billazi ja'a ni, kai imani da abin da Allah ya bani na zo da shi, wato Alƙur'ani. Fa inni rasulullah, cewa ni ma'aikin Allah ne. Wa inni ad'uka, ina kiranka, ya kai sarki Najashi, wa junuduka, da rundunarka, ilallahi, zuwa ga Allah ta'ala tsarkakakken sarki. Wa qad balagtu, haƙiƙa na isar maka, wa nasahatu, kuma na yi ma nasiha, faqbalu nasihati, ka karɓi nasihata, ya kai sarki Najashi. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya rubuta wannan wasiƙa, ya kira sarki Najashi izuwa ga addinin Allah, izuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ninke wannan wasiƙa. Annabi sai ya buga stamfinsa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kira wato ɗan amminsa Ja'afar ɗan Abu Ɗalibi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kirawo shi, sai ya ce, ya Ja'afar, ka riƙe wannan wasiƙa, a tare da kai ga wasu musulmai nan zan haɗa ka da su sahabbai, a je a isar da wannan saƙon wasiƙar zuwa ga sarki Najashi.